An ci gaba da zanga-zanga rana ta uku a sassa na Najeriya, sannan kuma an waye gari da babban rikici a jihar Kano, domin ka gwamnan jihar Kano ya ce yana zargin Mai Martaba Aminu Ado da ɗaukar nauyin ta'addancin da aka yi ranar zanga-zanga ta farko.
Ana jiran a sanar da gwamna ya fito. Kawai sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna.
Kamar ya ce 'yan zanga-zanga suna jira gwamna ya fito, ko sai aka ga wasu 'yan ta'adda sun fito da gidan Nasarawa wanda ya kasance gida ne nawa Mai Martaba Aminu Ado. Kimanin mutane huɗu ko sama da aka suka rasa rayukansu a sakamakon zanga-zangar da aka yi yau a unguwar Rijiyar Lemo, wanda aka ce jami'an tsaro ne suka harbe su. Sai kuma wannan bidiyon da ya sa ni kwalla, inda wannan matan labarin an harbe ɗanta ya zo mata, tafi zuwa ta ɗauko gawar kamar da kuke gani. Wannan da kamar da gani ɗaya daga cikin yaran da aka harba ne a jihar Borno da ke Maiduguri da ke jihar Borno, Najeriya, kamar da kuke gani. Kamar da muka saba, akwai hotunan jini da kuma abubuwan jini da wanda da kuma harba-harba da ba zan iya saka muku a nan ba. Duk mai son ya ga waɗannan harba-harban da kuma abubuwan da ba zan iya saka muku a nan ba, ya tafi page na Instagram ya duba story, ya danna nan wajen, zai gansa a wajen. Allah ya sa mu dace.